الله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفثه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa ɗalibai da ma waɗanda za su saurare mu ta wasu kafaifai daban-daban, ine muna cikakkiyar gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna daren Juma'a, ko kuma in ce Juma'a da dare, domin akwai bambanci daren Juma'a da Juma'a da dare ko? To muna Juma'a da dare wanda yake daidai da 13 ga watan Jumada Asaniya. 11 ko? 11 ga watan Jumada Asaniya, afwan. Hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1446, wanda ya daidai da 13 ga watan Disamba, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2024. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a nan gidana da ke unguwar Bunza Road a cikin babban birnin Sokoto, inda a kowane sati mukan gabatar da karatun Sunanun Nasa'i, Sunanu Abi Dawud ko? Sunanu Abi Dawud a Alhamis kenan, ƙarfe 8 na yamma, da kuma littafin Alfiyatul Hadis ta Imamul Iraki. Sa'an nan Juma'a mu gabatar da littafin Riyadus Salihin na babban malamin Musulunci, wato Imamun Nawawi. Littafi mai albarka kuma mai ɗauke da ɗimbin karantarwa. Ina roƙon Allah ya ba mu albarka da alkhairin da ke cikin karatu wannan littafin.
Kuma ya sa iliminmu ya amfane mu. Za mu tashi ne hadisi na 552 a tawa nuskar. Wasu nuskohin kuma 553. Mala ya ce wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu qal قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من يوم يصبح العباد فيه إلا ملكان ينزلان، يقول أحدهما: اللهم أعط منفقا خلفا، ويقول الآخر: اللهم أعط ممسكا تلفا. متفق عليه. Nan mala ya zo da hadisi wanda yake muttafaqun alaihi, ruwayar Bukhari da Muslim, wanda sahabin da ya ruwaito wannan hadisin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Abu Huraira, wanda kamar yadda muka sani ya fi kowane sahabi yawan ruwaitar hadisai ko? Allah ya ƙara mishi yadda. Ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min yawmin yusbihul ibadu fihi, ya ce babu wani ne wanda bayi suke wayuwar gari a cikin shi, illa malakani yanzilani, face wasu mala'iku biyu yanzilani sun sauko. Babu wani ne na Allah wanda waɗannan mala'ikun ba su saukowa. Da gari ya waye, to mala'ikun za su sauko suna yawo a cikin al'umma suna addu'a. Addu'a ta farko addu'a ce ta fatan alkhairi, shi kuma ɗayan mala'ikin addu'ar da yake yi addu'a ce wadda ba ta alkhairi ba ko? Duk da yake mala'iku mun san ba mukallafai ba ne, ba za ka ce zan yi koyi da aikin mala'iki ba. An fahimci wannan? Domin su ba mabiya shari'ar da kake amfani da ita ba ne. Don haka wani zai kafa hujja da wannan cewa ai ga mala'iki yana roƙon sharri, don haka shi ma ya samu ya roƙi sharri. A karatunmu na tafsir da kuma wasu karance-karancenmu da dama mun nuna yadda musulunci ya ƙyamaci yin mummunar addu'a. Idan dai har ba ka iya yi ma ɗan uwanka kyakkyawar addu'a, to shawarta ka kame bakinka. In ba ka iya faɗin alkhairi, to ka yi shuko. Amma kada ka zamo mai yawan la'antar mutane da yawan yi musu mummunar addu'a da cin mutuncinsu da sauransu, wanda wannan bai da kyau. To waɗannan mala'ikun suna sauka su biyu, fa yaqulu ahaduhuma, sai ɗayansu ya ce, Allahumma a'ti mumfiqan khalafa, ya Allah ka baiwa mai ciyarwa maiwa. Khalafa shine maiwa, wato ka ciyar da shi maiwa dukiyar da ya ciyar. Duk wanda ya ɗabi'antu da ciyarwa, ya Allah ka ba shi maiwar abin nan da ya ciyar. Wanda kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yi alƙawali ya karɓi wannan addu'ar, kuma ya yi alƙawali zai yi haka. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma anfaqtum min shay'in.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma anfaqtum min shay'in, haka ma ba wani abu da za ku ciyarwa na daga dukiyoyinku, abubuwan da kuke so cikin rayuwarku ku ɗauka ku bayar ga talakawa, ku bayar ga marayu, ku bayar ga 'yan uwa, ku bayar ga mabukata. To duk abin da kuka ciyar cikin irin wannan yanayin, fa huwa yukhlifu, lalle Allah ya ɗauki alƙawali shine zai maye muku wannan abin. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisin ya ce sadaka ba ta taɓa rage ma dukiya yawa ba. Sadaka ba ta taɓa rage ma dukiya yawa ba. Sannan mai sadaka kullum albarka yake ƙara samu ko?
Sannan mai sadaka kuma yana samun ƙarin tsawon rai. Kowane mutum yana da ajali biyu da aka rubuto mai. Za a ce wani zai mutu yana ɗan shekara 40, ajalin farko. Ajali na biyu kuma zai mutu yana ɗan shekara 75, ajali na biyu. Idan lokacin ajalin farko ya zo, to mala'iku za su zo wajen ɗaukar ran shi, amma ba za su ɗauka ba sai sun tambayi Ubangiji ya ba su izini. Idan suka roƙi wannan izinin, sai Allah ya ce to su dakata. Alhali shine mafi sani. Ya ce a duba cikin ayyukan wannan bawan, akwai sadar da zumunci ko kuma akwai sadaka wadda yake yi. Idan an duba, an lalaba, an lalaba, sai a ce ya Allah, lalle yana sadar da zumunci, ko kuma ya Allah, lalle yana yawaita sadaka. Sai Allah ya ce to ku jinkirta mai daga wannan ajalin na farko, ku duba littafi ne, wanne ajali ne na biyu. Sai su duba su ce shekara 75. Sai Allah ya ce to kada ku dawo gare shi sai bayan shekara 35. Kaga sadaka tasa mutum ya samu tsawon rai ko? Sannan cikin alkhairan sadaka kuma, sadaka tana gadar da soyayya. Duk wanda ke ɗauka ya ba wannan, ya ba wannan, ya ba wancan, ya ba wancan, al'umma za ta so shi. Kuma duk wanda ya jimƙe hannu bai sadaka, bai taimako, za ka tarar da al'umma kuma za ta ƙi shi. Sannan gashi kuma sadaka tana hure hushin Allah. Wanda ya mutu yana da wani aiki da ya aikata da Allah ke fushi da shi, idan aka kai shi cikin kabari, wutar nan da ake kuna cikin kabari, sadaka za ta hura wannan wutan, wutan ta mutu. Don haka ba zai samu azabar wuta a cikin kabari ba. Yinin kiyama kuma zai tashi Allah yana yaddadde da shi. Don haka sadaka al'amari ce mai girma, musamman cikin irin waɗannan kwanukan ko. Wala yahadduna ala ta'amil miskin ko.
إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين فلا اقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة.
To kun ga anan Allah maɗaukakin sarki yana gwada muna wata ciyarwa wadda idan mutum ya yi ta, to yana daga cikin 'yan gatan Allah, yana daga cikin na hannun dama gobe kiyama, yana cikin waɗanda za su samu babban rabo gobe kiyama, yana cikin waɗanda Allah zai riƙa alfahari da su gobe kiyama. Waɗanne mutane ne? Allah maɗaukakin sarki ya karantar da mu waɗanda suke hawa Aƙaba. Yace me ake kira hawa Aƙaba? Yace to ‘yanta wuya, mutum ya ‘yanta bawa. ‘Yanta bawa yana daga cikin abin da ake kira humanity. Wannan bawa ne yana da bauta saman kanshi, ana sa shi ayyuka na wahala, sannan bai da hurriya, bai da freedom irin na sauran mutane. To sai ka ‘yanta shi saboda sanin darajar ɗan adam. So kaga yana daga cikin al'amura, abubuwa na taimakon ɗan adam da kuma fitar da shi daga kunci zuwa ga sauƙi ko? To masu aikata irin wannan aiki, Annabi ya karantar da cewa lalle lalle waɗannan mutanen fa su ne na gaba gaba gobe kiyama a gurin Allah. Fakku raqaba aw it'amun fi yawmin zi masgaba, ko kuma ciyar da abinci a cikin yini wanda yake ma'abuci tsanani, kamar waɗannan yannan da muke ciki yau. Yannai ne na wahala ko? Mutane suna cikin tsananin talauci. An yi amfani da Wasu policies na gwamnati, an yi amfani da makirci na Yahudu, an samu cikin tsananin rayuwa wanda ga asali bai kamata mu shige shi ba. International Monetary Fund, IMF da World Bank sun sa ƙasarmu gaba, sun yi amfani da wasu bara gurbi daga cikin mutanenmu, sun cilasta an cire fuel subsidy, sun cilasta an yi devaluation na naira, forex unification. An zo al'amura sun cakuɗe, abinci ya halba, tsada ta kai duk inda take kai. Abinda can da ke isar ka kai sati ɗaya, kuɗin da ke isar ka yanzu da ƙyar za su iya samun maka abin da za ka ci ga yini. Albashin mutane ba wani ƙari ya yi ba, harkokin samun kuɗi ba su yi wani bunƙasa ba. Ga mutane cikin insecurity, musamman na arewa, ga mutane cikin matsaloli da dama. An jefa mu cikin irin wannan ƙuncin, mutane na cikin baƙar wahala, wanda babu mai musu wannan wahalar da ɗan arewa yake ciki sai wanda yake butulu ko kuma wanda ya jahilci Allah, ko kuma wanda ya bijire ma Allah. Amma in dai da tsoron Allah da sauran tsoron Allah cikin zukatan, cikin zuciyarka, ka san da cewa mutumin Najeriya yau, musamman mu 'yan arewa, muna cikin wahala. Gwamma ma 'yan kudu, mata ɗaya gare shi da 'ya'ya uku ko huɗu ko? Kaga ba yawa. Sannan duka sun yi karatu, wani profesa ne, wani dokta ne, wani menene. Idan gehen South East ne kuma ɗan kasuwa ne, dila ne na kaza, dila ne na kaza, ga sunan suna da manyan sana'o'i. To mu a nan arewa, mai mata biyu, uku, huɗu, wani ɗa 40, wani ɗa 30, wani ɗa 20. Wallahi akwai wani dattijo da ya zo nan, abin da ya faɗa mini ya ce wallahi kullum buhu ɗaya ake tukewa gidan shi. Ya ce wallahi da sahe da rana dole sai an aza kwano 17, da daddare sai an aza kwano 17, cikin buhun kwano ɗaya ke ragewa, kwano 35 ne. Ya ce kullum sai an yi haka. To yanzu buhu ɗaya sai ka ji 160,000, 170,000. Ya za a iya ciyar da iyali ne? Don haka kai in kana cikin wadata, bai kamata ka ɗaga kanka sama kana kallon su Ɗangote ba. Saukar da kanka ƙasa, ka kalli talakawa, ka kalli irin yanayin da suke ciki. Da yawan mutane za ka ga ma sun canza, sun fita kamanninsu ko? Da yawa daga cikin talakawa akwai wani ma ba ka iya gane shi. Yana dariya amma za ka ga fuskar shi zabban tausayi. Mutum na dariya amma dariya zabban tausayi ko? Saboda ya yi ni bai ci ba, ya kwana bai ci ba. Can da ana ce ma yara kun ci kun ƙoshi, yanzu ko iyaka a ce kun ci abinci, ba labarin ƙoshi ake yi ba. Kwanon shinkafa ya tsallake 3,500 har 4, akwai lokacin da har 4,500 ko? Kayan miya, idan ka taɓa tumatur wani lokaci na shekara inda muka fito kwanakin baya, bai ko dubuwa. Na je daren sallah in ɗan so tumatur. Ina ɗauka abin wasa ne. Da na je na dubi tumatur aka faɗa min kuɗin shi. Riƙe kai ne, shin zinari ne ake nufi ko mene ne?
Allahu Akbar.
In dai ba ɗiyan zinari ba ne, ya za a dibi wannan tumatur wanda wani tumatur ma sai ka buɗe hancin ka soka shi ciki? Shi ne ake sayarwa da irin waɗannan kuɗi. Ga jari nan ya kare na mutane da dama, masu sana'o'i sun dawo raddad, yawon bara ya cika cikin mutane. Don haka a sanar da shugabanni da duk waɗanda suke da hannu da cikin wannan lamari da cewa a ji tsoron Allah, a tashi a taimaki talaka. To ana ma cikin wannan, yau an ce kuma za a ƙirƙiro haraji, a ɗora ma talaka haraji. Kana cikin irin wannan yunwar, ka je da ƙyar ka samu 'yan kuɗin da za a samu a ci abinci ba a ƙoshi ba, kuma an ce haraji za a ɗora maka ciki.
In ka mutu ma, ɗan abin da ka bar ma iyalinka, wani abin ma ko isa bai yi ka hita wanka ko su hita wanka, matanka bai ma isa su gama takaba. An ce a tattarkato abin shi ma a fitar da harajin dukiyar da ka bari a matsayinka na mamaci. Duka dai al'umma na cikin sauƙi bai. Ba a taɓa samun sauƙi cikin al'umma kamar irin wannan ba. Allah ya sa mu ji tsoro ne.
Amin.
To, ciyar da abinci cikin yini mai tsanani irin wannan yana daga cikin ayyukan da za su maishe ka ɗan gata a gobe kiyama. Wallahi ku ne za ku rinka ceto a gobe kiyama. Ba wai kai ka kuɓuta ba, a'a, ku ne za ku riƙa kuɓutar da mutane. Ya Allah, wane ya yi maka laifi kaza, amma kuma ai yana da alkhairi kaza, sai Allah ya ce na baka ceto ne, ɗauko shi. Haka za a yi, ka fitar da iyaye, ka fitar da duk wani wanda yake mai imani, imani na gaskiya. Annabi ya ce wani mutum daga cikin al'ummata Allah zai ba shi ceton mutanen da sun yi yawan ƙabilan Mudar. Don haka a riƙa ciyarwa, ciyarwa aiki ne wanda ke mai matuƙar amfani. To shine annabi ya ce wa'annan mala'ikun in sun sauko, ɗayansu yana cewa Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ya Allah ka baiwa mai ciyarwa maiwa. Wa yaqulu al-akharu, shi kuma ɗayan mala'ikun zai riƙa cewa Allahumma a'ti mumsikan talafa, ya Allah ka baiwa mai riƙe dukiyar shi talafa, ya Allah ka jefo mai talafa, dukiyar ta ƙarewa banza wa yufi. Kuma irin su haka rayuwar suka ƙarewa, rayuwa dai ba ta yi albarka ba. Wannan irin nau'in ladar da ake samu cikin ciyarwa ba su same ta ba. Wannan guzurin da suka yi ma kansu account nasu na kiyama ba su yi ba, don haka account ɗinsu sakwai-sakwai yake. Domin sadaka ita take sa account ɗinka na kiyama ya yi nauyi. Idan ka ciyar da mudun shinkafa ɗaya, Allah zai ƙidaya ko ƙwarar shinkafa nawa ke cikin wannan mudun. Kowace ɗaya sai an maishe ta 700. Don haka mudu ɗaya Allah zai baka mudu 700 gobe kiyama. Za a rubuta ma ka ciyar da mudu 700. Wanda ya ciyar da buhu ɗaya, buhu 700. To wanda ya ciyar da tirela ɗaya fa, tirela 700. Wanda ya ciyar da buhu 10, buhu 7,000 za a rubuta mishi. Kuma wallahu yudha'ifu liman yasha'u ko? Allah yana lillinkawa ga wanda ya so ya wuce wannan linkin. Don haka, ‘yan uwa musulmi, mu zamo masu ɗabi'a ciyarwa, musamman cikin irin waɗannan lokutan. ‘Yan uwanmu musulmi suna cikin wahala. Mu riƙa ɗiba lokaci bayan lokaci muna taimakawa. Kayanan shinkafa yau ta zama kamar zinari. Inda aka ce ana rabon shinkafa can da za ka ga sai dai ka aika ma mutane gida-gida ko wani ma ba zai iya zuwa ba. To yanzu har wanda bai da zuciyar roƙo, al'amarin ya yi nauyi, za ka ga ya rugu ana kokuwa wajen a karɓi shinkafar. Kuma ga ta ba al'amari ne da an karɓa yau an gama ba, a'a, kullum ci ake yi. Da duk gari ya waye dole ana buƙatar abin da aka samu baki. Ga mata, ga yara, sannan ga sauran lalurori na iyali. Yanayi ya yi zafi, na ƙauyuka ma kada ka yi maganarsu. An hana su noma, an jefa su cikin bala'i. Kisan su ake, ana satar su, ana biyan kuɗi, ana karɓowa, ana cinikin su kamar awaki. Sun sayar da gona, sun sayar da komi. Da yawansu sun dawo cikin 'yan gudun hijira sun zauna. Wasunsu kuma kuna ganin su cikin gari suna yawo suna bara. Suna da suka gudo daga Isa ko Sabon Birni ko Shinkafi ko Goronyo ko makamantansu, suna suka gudu suka dawo cikin gari domin tashin hankali. 'Yan uwa musulmi, mu riƙa taimaka ma waɗannan mutanen, mu samu inda Irin waɗannan mutanen suke zaune, mu kiyaye centers centers inda suke zaune, mu dafa abinci mu je mu kai musu, mu ba su sabulun wanka, mu ba su na wanki, mu kai musu ɗoki da abubuwa daban-daban na buƙatar rayuwa, mu ba su 'yan kuɗi, mu duba su, mara lafiya cikinsu a sai musu magani. Wata mata daga cikin 'yan gudun hijira, wannan zazzaɓin cizon sauro ya kama ɗanta, tana kallo har Allah ya karɓi rai ne. Ɗan maganin da za a sau da paracetamol babu mai sayi, har Allah ya karɓi rai ne. Saboda ta same ni tana kuka. So ire-iren ta kuma suna nan da yawa waɗanda sun rasa 'ya'ya ta hanyar 'yan rashin lafiyoyi ƙalilan. A da ita ma ta zo nan, ita kanta ba ta da lafiyar, ita kanta ba ta da lafiyar. Akwai wadda na samu a wani famasi, ta zo ba ta iya sayan magani. Na bincika nawa magani yake, aka faɗi, na ce a mayar mata kuɗinta don ta ba da 'yan kuɗi kaɗan. Wadda ta zo da rashin lafiya, magani na wajen 5,000, ta fitar da 200, 300, ta ce ga su. Masu magani sun ce ba haka yake ba. To sai na ce a mayar mata kuɗinta, na ba ta maganin, sannan na ɗauki wasu kuɗi na ƙara mata. Kuka ta kama yi nan.
Allahu Akbar.
Tsohuwa ce kuma in Allah ya so ta kai shekara 70 kuma da ɗori. To mutane na cikin wahala. A ciyar, idan ka ciyar Allah zai sa ma rayuwarka albarka kuma ya maye maka abin da ka ciyar nan duniya da kuma gobe kiyama. Shi ko wanda ya yi rowa ya ƙi ciyarwa, Allah zai jefa halaka cikin wannan dukiyar tashi. In ma ta halaka, in ma ta zama sanadiyyar halaka gare shi duniya ko lahira. Sai Allah ya hana shi aiki alkhairi da dukiyar, ya sa shi ya ta aikin barna, ta yadda gobe kiyama in an zo dukiyar ta zama sanadiyyar halaka gare shi. Allah maɗaukin sarki ka tsare mu.
Amin.
Mala ya ce wa an Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma. Mun tsallake ko? Wa anhu, daga gare shi dai Abu Hurairah din ko? Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, qala Allah ta'ala, anfiq yunfaq alayka, muttafaqun alayhi. Kaga wannan hadisi na kudusi ko? Wanda daga Allah maɗaukakin sarki yake. Kamar yadda muka sani, hadisi kudusi yana da bambanci da Alƙur'ani. Domin Alƙur'ani an ba da damar ka karanta shi a cikin sallah. Kai Fatiha, sannan ka karanta ma tayassara min Alƙur'ani ko? Amma kun ga ba a karanta hadisul qudusi a wannan guri. Sannan lafazi na Ƙur'ani yana da mu'ujiza ciki shi, wanda lafazi na hadisi kudusi bai da shi. Ina fatar an fahimta. Malamai dai sun tattauna bambance-bambancen da ke tsakanin hadisi wanda yake kudusi da kuma ainihin Alƙur'ani. Domin warware wannan kana iya samun littattafai daban-daban waɗanda malamai suka ambaci haka, musamman littattafai na mustalahul hadis da sharhuhansu, insha Allahu ta'ala za ka gani. Abu Hurairah ya ce tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce, qala Allahu ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, anfiq, ka ciyar ya kai ɗan adam. Ina anfiq ai yabnu adama. Anfiq yabna adama, ba yabnu ba ko? Yabna adama, ka ciyar ya kai ɗan adam, yunfaq alaika, kai kuma a ciyar gare ka. Ka ciyar, ka ɗibi dukiyarka ka bayar, kai kuma Allah ya ciyar da kai. Ɗan adam yana da rayuwa mataki uku. Akwai mataki na rayuwar duniya, akwai mataki na rayuwar barzakhu, ita ce rayuwar kabari, sannan akwai mataki na rayuwar lahira, wanda yi ake yi buƙatar ɗan adam zuwa ga Allah tana ƙaruwa. A lokacin da ka mutu ka shiga cikin kabari, za ka ji buƙatar rahama da ciyarwa Allah da kake da ita ta lillinka wadda Baro a duniya. Sannan idan an tashi kiyama kuma, za ka ga buƙatar kuma ta kiyama ta lullunka wadda ke cikin kabari. Har ma in ka miƙe a farfajiyar kiyama, za ka manta da duk nau'in azabar da ka haɗu da ita a cikin kabari. Mutum zai ce, "Man ba'asana min marƙadina, wa ya tayar da mu daga makwanciyanmu, haza wannan?" Sai mai ba da amsa ya baka amsa ya ce, "Haza ma wa'adar rahmanu wa sadaqal mursalun." Wannan shine abin da Allah ya yi alkawali dai, kuma manzanni sun yi gaskiya. To wannan ranar ce mutum zai ciji yatsa yana kuka, tun yana zubar da hawaye, hawaye waɗannan da muka sani, har ya koma yana zubar da hawayen jini, yana cizon yatsa, yana kaico, bai ciyar da dukiya, balle ya samu albarka da alkhairin da ke cikin ciyarwa, wadda tana cikin ayyukan da nan da nan sun cika ma'aunin mutum, nan da nan sun cika ma'aunin mutum, kamar yadda hadisi zai bayyana muna. Akwai ayyuka 40 waɗanda nan da nan sun cika ma'auni. Annabi ya ba da biyu, ya ƙi ba da 38. Za mu zo kan hadisi insha Allahu ta'ala. To a nan, in kana son zamanka na cikin kabari ya zama mai daɗi gare ka, ka zama kamar mai bacci. Annabi ya ce za a ce ya kwanta kwanciyar ango ranar da aka kawo mai amarya. To haka kabari zai kasance maka. Yinin kiyama in an yi busa an tashi kuma, ka tashi cikin rahamar Allah, ka tashi cikin masu sadaka waɗanda suna cikin inuwar Allah ko ranar da babu wata inuwa face inuwar Allah. Ka tashi cikin waɗanda suke ƙarƙashin al'arshin Allah. Ana can an yi tsaye, rana ta bugi kanun mutane, zufa na zuba, har ƙasa ta jiƙe da zufan mutane. Sannu-sannu har zufan ya koma kamar wani kwancin ruwa ƙasa. Sannu-sannu har ruwan na zufa su kawo ga gwiwa, har su kawo ga cibi, har su kawo ga ƙirji, har ma ya kasance cikin bakin mutum sun raba shi biyu. In ya buɗe baki wasu na shiga, kuma ruwa ne tafasasshi masu zafi, super boiled, zufa ne super boiled, saboda an kawo rana kusa. Internal temperature na rana 20 million degree Celsius. Surface temperature nata shi a 6000 degree Celsius. Duk da ƙarfe idan ya samu 6000 degree Celsius narkewa yake yi. To balle can cikinta kuma 20 million degree Celsius ne, zafin ƙaruwa yake yi. Zuwa an jima baka san ko iya yawan zafin da kake tsaye ciki ba. To su masu sadaka suna can ƙarƙashin al'arshin Allah, suna fira da su Annabi Ibrahim, su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba su kusa ana yi ba. Ranar da Allah ya yi fushi su ba a fushi da su. Musamman sadaka ta ɓoye, sadaqatu sirri tutfi'u ghadaballah. Sadaka ta ɓoye tana hure fushin Allah. Don haka a tashi a yi ta yi, ɗan adam ciyar, kai kuma a ciyar da kai. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Wa an Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma anna rajulan sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ayyul islami khairun? Qala, tut'imu at-ta'ama wa taqra'u as-salama ala man arafta wa man lam ta'rif. Muttafaqun alaihi. Daga sahabin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Abdullahi ɗan Amr ɗan As, wanda duka dai waɗannan sahabban mun san su ko? Mun wuce hadisan su can baya. Tunda yanzu mun haura hadisi na 500 ma da wani abu. Anna rajulan sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ayyul islami khairun. Cewa wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ayyul islami khairun, shin wani musulunci ne mafi alkhairi? Ma'ana ayyu khisalil islami khairun, wace ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'o'in musulunci a mafi alkhairi? Wani aiki daga cikin aikin da musulmi ke yi, wanne ne mafi alkhairi?
Ƙala, sai Annabi ya ce, tut'imu ta'ama, mafi alkhairin aikin da zaka iya aikata ma Allah shine ka ciyar da abinci. Tut'imu ta'ama ko ka ciyar da abinci shine aiki na alkhairi mafi girma da zaka taɓa yi. Ciyar da miskini abinci, ko ciyar da wani talaka, ko ciyar da wani marayi. Kaga gidanka kana iya sa a samu marayi ɗaya da wani talaka ɗaya, kullum su zo su anshi abinci da rana kuma su ansa da dare ko? Wallahi ba ƙaramin tattali ne kake ma kanka ba. Kuma sai an tashi yinin kiyama za ka ga wannan. Maimakon ƙoƙarin tara dukiyar ka mutu ka bar ma mata da yara su gade, mata su je su auri wasu mazaizai su manta ma da an halicce ka duniya, yara kuma su je su yi sharholiya da dukiya su kashe ta ma ƙarshen ta ba ko ta hanya mai kyau ba, domin ba su san wahalar neman ta ba. A zo a neme su da Allah ku ba da kaza a gina rijiya domin a kai mahaifinmu lada, su ce wallahi ba mu yi. Sau nawa aka yi haka? To da gabar ka cimma irin wannan yanayin, gwamnatin yanzu ka fara aje ma kanka guzuri wanda za ka haɗu da shi cikin kabarinka da kuma gobe kiyama. Wallahi tun baka kai cikin kabari ba, tun yawmul maut, tun ranar mutuwa za ka fara ganin amfanin wannan dukiyar da ka ciyar, irin mala'ikun da za su zo ɗaukar ranka. Kaico ka ga irin mala'ikun da Allah zai turo su ɗauki rayuwar maruwaci wanda yake bai iya ciyar da kowa abinci. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Annabi ya ce tut'imu ta'ama, ka ciyar da abinci, wata qara'us salama, sannan ka karanta sallama, bi ma'ana ka yi sallama. Laraba suna cewa na karanta mai sallama, shi ko Bahaushe ce na yi mai sallama ko? Bambancin harshe ne kurum. Yace ta qara'us salama, ka karanta sallama alaman arafta, akan wanda ka sani, wa man lam ta'rif, da wanda baka sani ba. Kada ka koma taslimul khassa, kai sallamar ka keɓantaccen mutane kurun ka kima, daga dai wanda ka sani sai kuma wanda ka ga alamar yana da maski, da an ce ma ga ya ce yanzu kana tashi ka ruga ka zo ranka da assalamu alaikum da makamantansu. To na har talaka wanda kake gani kamar ba komai ba, shi ma ka sa shi cikin sallamarka. Kuma duk abin da ka san za ka iya mu mai hali mawadaci, to shi ma talaka ka yi mishi, domin baka san wanda ya soyuwa a wurin Allah ba. Da yawan lokuta talakawan sun fi soyuwa a wurin Allah. Allah saboda tsananin son da yake musu ya ce to bari in jarabce su da talauci duniya, su samu ladar talaucin, sannan na biyu gobe kiyama in sun je su yi saurin shiga aljanna ba tare da sun samu wani traffic ba.
Allah.
Ba sai an tsare su ana yi musu tambaya ba. Mai kuɗin da ya fi kowa aikin kirki da kuɗin shi, sai talakawa sun shekara 500 a cikin aljanna sannan za a gama hisabin shi ya kai. Shekara fa 500. Sannan yinin lahira guda shekara.
وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
Allah maɗaukin sarki ya ce lallai yini a wurin Ubangijinka kamar shekara 1000 ne daga abin da kuke lissafa a nan duniya. Ai ba nan duniya tamu ba, ko wayan ga planet ka shiga, idan ka shiga Jupiter za ka ga kwanakin da ake yi a Jupiter ba daidai suke da namu ba. Akwai duniyar da sai mun kwana 250 sannan wannan duniyar suke cika yini guda. Duniyoyin ma waɗannan eight planet da kuma wannan dwarf planet wadda ta cika su ta kuma ta mai da suna planet Pluto ko, in ka haɗa su su tara ɗin nan, duk inda ka shiga za ka ga shekaru suna bambanta. To da can babu wanda ya san wannan sai da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi a cikin Alkur'ani. Sannan aka samu su Albert Einstein sun ka ɗauka, sun ka kakkaɓe, suka gyara, suka shafa mai, Aka zo aka ce sun yi theory, sun yi menene, aka yi ta ba su kyaututtuka, aka tara duniya aka taɓa musu. Har yau gashi sunansu ana ambato ne, ana ɗaukaka shi ko ina cikin duniya. To kaga yinin lahira, akwai inda yini ɗaya na lahira yake shekara 1000 ga shekarun duniya. To akwai yinin da ma ya wuce haka, don yinai ne daban-daban. Akwai yinin da kana miqdaruhu ko?
تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce mala'iku suna ɗaukaka zuwa ga Allah fi yaumin, a cikin wani yini, kana miqdaruhu 50,000 sana, wanda gwargwadon wannan yinin miƙidari ne shine shekaru 50,000. To sai a ƙidaya ma shekarun ga 50,000 50, a ƙidaya su har sau 354 ko da 55 shekarun musulunci ko shekara ɗaya, sannan a lullunka kuma har sau 500. Kana magana ka shiga shekara biliyan kaza, kana na ana maka hisabin kuɗi. To sai Allah ya tausaya musu. Sannan fa wanda ya kuɓuta shine zai shekara 500 ɗin. Sannan mafi yawan masu kuɗi ba za su kuɓuta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, na rega wuta, na ga mafi yawan waɗanda suke cikinta mata ne da masu kuɗi. Na rega aljanna, na ga mafi yawan waɗanda suke ciki su ne talakawa. Wani lokaci Allah nauyin ne ke ɗauke maka. Kila ma shekara 45 aka hukunta maka duniya. In ma an baka kuɗin, shekara nawa ne zaka ji daɗin su ciki? Tunda ba tashi za ka yi cikinsu ba ko? Daga baya ne za su zo. Ka fara tsutsa kana jin daɗin su kuma sun shekaru sun tafi. Mutuwa ta cimma. In ma an barka kuma ka cimma wani tsufa, za ka kai tsufan da kuɗin ma baka jin daɗin su. Sannan ga masa'ib nan na duniya, komai kuɗinka yau sai ka waye gari cikin wannan matsalan, gobe ka tashi cikin waccan. Haka ne, ba ran da za ka wayo gari babu wata matsala wadda take gabanka. Haka za a rayu har shekarun su zo na tsufa, ga dukiyar ko daɗi ba ta da. Magada suna ta tunanin wai yaushe baba zai mutu. 'Yan sama jannati cikinsu suna cewa yaushe giwa za ta faɗi mu ci nama ko? Wani ma matar shi ta aure, akwai wanda ta yi kame cewa fa da ya wuce ka shirya, dama na yi son ka canza. Sai ya san ya fi ƙarfi, ya rinjaye iyayena ya aure ni, ka shirya. Jira ɗaya ta kai ya wuce. To ka tara ma banza, ka wuce, kai za a yi ma hisabin dukiyar, su kuma su kwashi dukiyar su lalata. Don haka talaka ma yana da daraja. A lokacin Ramadana na karanta mana hadisi annabi na talaka wanda ke rashin lafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya tambaye ka, na yi ni ne rashin lafiya? Allah ya ce shi ne ya rashin lafiya. Ya ce na yi rashin lafiya amma baka zo ka diba ni ba. Ya kai ɗan adam, gani ina rashin lafiya amma baka zo ka diba ni ba. Kaga wannan talaka in ya rashin lafiya ma Allah ya rashin lafiya. La haula wala quwwata illa billah. Sannan in yayi ma Allah rantsuwa, Allah zai aikata abin nan da ya rantsi a. Mun gansu ko mun san misalansu, kuma muna tafi kan misalan ire-irensu da dama, waɗanda ke ma Allah rantsuwar abin da kake ganin kamar bayyewa kuma Allah ya yi shi. Akwai waɗanda suke ɗaga hannu su roƙi Allah abin da kake ganin bayyewa kuma Allah ya yi shi. Duk da yake hadisi akwai makal cikin shi game da ingancin shi. Wata mata daga cikin muhajirun wadda ɗanta ya wafaci, aka ɗauko shi tabbas ya mutu, babu rayuwa a cikin shi. Ta ɗaga hannu ta ce, ya Allah, in dai hijirar da na yi tare da annabi na yi ta don Allah, ya Allah kada ka jarabce ni da wannan musibar ta rashin wannan ɗan. Ya Allah yau ka tayar min da shi. Abdullahi ɗan Umar ne kuwa ne ne Ya ce wallahi tana aje hannunta sai ga yaro ya miƙe. Ya ce wallahi muka zauna muka ci abinci tare da shi. Ya ce ni na ci abinci tare da shi. Don haka akwai talakawa waɗanda kake gani ba kowa ba ko, amma a wurin Allah su ne wani abu. Don haka in ka tashi sallama, kada ka keɓe masu hali, ka yi ma mai hali da talaka, ka daidaita kowa cikin sallama. Yana ma cikin alamar tashin duniya cewa idan ka ga mutane ba su sallama sai ga wanda suka sani. Amma sallama ga kowane musulmi haƙƙi ne. Babba idan ana tafe ga hanya, as-saghiru yusallimu alal kabir. Annabi ya ce ƙarami shi kewa babba sallama. Alqalil yusallimu alal kathir. Su kuma ‘yan ƙalilan su kewa masu yawa sallama in an zo ga taro. An gane? Almashi yusallimu alal qa'id. Wanda ke tafiya shi kuma shi kewa wanda yake zaune sallama. Idan kana cikin mota, kai za ka yi ma wanda yake zaune. Idan ka faro mutane, kai za ka yi masa sallama. Idan ƙarami da babba suka haɗu aka hanya, ƙarami ke yin sallama. Idan adadi mai yawa suka haɗu da adadi ƙalilan, to adadin nan ƙalilan su za su yi ma masu yawa sallama. Da za ku zo ku dattijawa ku biyu, ga yara samari su biyar, kun haɗu, to kada ku yi dubin yaran nan za su yi muku sallama. A'a, ku yi ƙoƙari ku yi musu sallama. Ku za ku yi musu sallama, ku Allah ya ɗora mu haƙƙi. Sannan falala ce ga sallamar, ba ƙaramar falala ba. Ta yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka kasance saboda darajar sallama. Idan suka haɗu suka yi assalamu alaikum, assalamu alaikum, aka gaisa ko? To suka tafi suna labari, sai zai icce ya gitta tsakaninsu, ko wani abu ya gitta tsakaninsu, idan suka rabu, ‘yan rabuwar da za su yi fata rabin minti ko? Suka sake haɗewa kuma sai sun sake sallama. Saboda kuna yin sallama hannunku ba za ku cire ba sai an gafarta muku. Akwai sahabin da ya koma ƙofar kasuwa ya tare, duk wanda ya zo ya mai sallama, a gafarta mai yawan mutanen da suka shiga kasuwa. Kun ku gaba a bashi da zunubi ba.
Gaskiya.
Kuma da masu ba masu aikata zunuban ne irin mu ba ko? Don haka a yaɗa sallama, ‘yan uwa musulmi, ga wanda ka sani da kuma wanda baka sani ba. Haka ma wanda ya shigo cikin gida shi ke mana cikin gidan sallama ko? Kana baƙo idan ka shigo za ka yi sallama, mai gida ɗaya abba a ɗora mu cewa lalle sai ya yi sallama ba. Shi kuma wannan ya zo ne bi nassil Qur'an. Ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها، ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون.
Allah maɗaukakin sarki ya kira ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mu'minai,
لا تدخلوا.
La tadkhulu buyutan ghayra buyutikum. Kada ku shiga gida ghayra buyutikum, wanda ba gidanku ba. Kada ku shiga gidajen da ba naku ba hatta tasta'anisu, har sai kun nemi izini. Wa tusallimu, kuma kun yi sallama Ala ahliha, akan ma'abuta wannan gidan.
على أهلها.
Idan ka zo za ka yi sallama, in aka karɓa ka ce in shigo, domin kada ka faɗo ka ce musu ba a kintsa ba ko? Mata na da ɗabi'ar su yadda hijabi, suna da ɗabi'ar su yi zama irin nasu, tunda mutane ne waɗanda Allah ya ɗaima rangwame ta wani gefe, suna da ɗan rauni wajen komi nasu da ɗan rashin kula. To tana iya ta zauna ba ta kula ba, ya zamanta ta bayyanar da ɓangarorin jikinta. Kana cewa assalamu alaikum, ana cewa wa alaikum salamu, kawai da sallamar da tafiyar shigowa duka tare ko?
Sai ka faɗo ka cin musu yanayin da ba su buƙatar a gansu, yanayin da bai kamata ka gansu ba, yanayin da shari'a ba ta halatta ka gansu ba. Don haka za ka tsaya, sai ka ce in shigo, ya ce ɗan jira, sai a kikkimtsa, sannan a ce to shigo. An fahimta?
Na'am.
Haka Allah ya ba da umarni. Hatta tasta'anisu wa tusallimu ala ahliha.
tusallimu
To amma in gidanka ne fa, to kana da daman ka shigo. Shi yasa ita kuma wata mata ba ta isa ta shigo gidanka ta yadda hijabi ta yadda ta ga dama ba. Don gidanka ba lalle na sai ka nemi izini ka yi sallama ba, kana iya shigowa. Ina fatar an fahimta.
Na'am.
Sai dai yanzu da ya zamanta ba a aiki da shari'a, mutane sun yadda shari'a, in za ka shiga gidanka shi ma ka yi sallama. Ka ce in shigo saboda kallon kada ya zan wasu mata sun shigo, sun yi zaman da ba daidai ba, sun watsar da hijabi da makamantansu. Kun ga ana fama da irin waɗanga musibbu wanga zamani ko? Ana ta rigingimu, mata aure saboda rashin kula, mijinta tana ganin kamar yana son wance abokiyarta ko ƙawarta mai shigowa gida da sauransu. Kun dai san wannan irin waɗannan cases ɗin. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu.
Amin.
Wa anhu, kuma daga gare shi, ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, khaslatan a'laha manihatul anzi, ma min amilin ya'malu bi khaslatin minha raja'a thawabiha wa tasdiqa maw'udiha illa adkhalahu Allahu ta'ala biha aljanna. Rawahu al-Bukhari. Wa qad sabaqa bayanu hadha al-hadith fi babi bayani kasrati turuqil khair. Daga gare shi, wane ne? Shine Abdullahi bin Amr bin al-As ko? Ad-damiru yarji'u ila aqrabi mazkurin ko? Wal aqrabu mazkur huna Abdullah bin Amr bin al-As. Yace qala, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, arba'una khaslatan, akwai ɗabi'u guda 40, wasu kyawawan ayyuka na musulunci guda 40. Ya ce, a'alaha, mafi ɗaukakar waɗannan ayyukan, shi an number one, the top, ɗabi'u ne 40 na ‘yan gata Allah waɗanda in ka kiyaye su gobe ƙiyama ku ne ‘yan gata. An gane? Kamar wanda za a ce uwarshi ita ce shugaban ƙasa. Ai kaga shi kenan ko? Ko kuma a ce suna cikin gwamnonin ƙiyama. Su ne president, president da gwamnoni da sanatocin ƙiyama. Su ne manyan mutane a gobe ƙiyama. Su suke faɗa a ji a gobe ƙiyama. Da waɗanda suka kiyaye waɗannan ɗabi'un, sai Annabi ya ce ɗabi'a mafi ɗaukaka ciki, number one, top on the list, ya ce manihatul anzi, ya ce kwaccen akuya. Me a kwacce? Shi ne ka ba da aron akuya. An gane? Ma wani wanda yake maƙwabcinka ko ɗan uwanka ko dai ya yake da kai. Shi kuma mabuƙaci ne. Ka ba shi akuyar tana shayarwa. An gane? Sai ya ciyar da ita, ya riƙa tatsan nonon shi kuma yana sha. An gane wannan? Kaga za a ɗarma akuya, a ɗai mata talala, ɗan hakukuwan da annan tana ci ko? Da duk wasu abubuwa. In an jima idan nono ya cika sai a ɗan tatsa sai zamanto a abin nan.
Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ansa wannan ko? Akwai wani makwabci da ke gare shi, ya ga gidan Annabi ba abinci. An yini an kwan, an sake an yini an kwan, an sake an yini an kwan, har ya ji tausan Annabi, ya ɗauki akuya ya miƙa ma manzon Allah, ya ce, "Gashi nan ka riƙa tatsa, kai kuma kana ciyar da ita. Idan nonon ta ya ƙare, akwai lokacin da za ta yi yaye ko? Ko kuma nono ya ja baya, ba a iya tatsa wani abu ciki." Tunda kamar mutane su ma dabbobi nonon sai na ja baya ko? In an daɗe da haihuwa. To kaga sai ka mayar da ita ga mai ita. Ka yi godiya saboda ka amfana da wannan madarar tata. Wani ma in yana da wata sai ya canja maka, ya baka wata ya ce ka je ka ci gaba da yi. To wannan yana nuni da cewa duk wanda ya karɓi akuya, ya ɗan yi ƙoƙari ya aza mata haki ko kuma ya kai ta inda yake haki ya riƙa ya fita da ita daji ta ɗan ciwo haki ya dawo, don ya tatsi nononta da bai wuce cika kofi ya sha. Ai kun san ko yana cikin wahala. Da haka wannan kinaya ce da cewa ciyar da mutanen da suke cikin wahala. Kamar mutanen Northern Najeriya a yau. Talakawan Northern Najeriya ka ciyar da su a yau. To shine mafi girman ɗabi'un nan 40 na 'yan gatan Allah gobe kiyama. Ya ce, "Ma min amilin," babu wani ma'aikaci, babu wani ɗan adam mai yin wani aiki a duniya, ya amalu bi khaslatin minha, wanda zai yi aiki da ɗaya daga cikin waɗannan ɗabi'un 40, raja'a thawabiha wa tasdiqa mau'udiha, yana mai fatar samun ladarta. Raja'a thawabiha ko? Yana mai fatar samun ladar wannan ɗabi'a ɗaya daga cikin 40 ɗin nan. Wa tasdiqa mau'udiha, sannan yana gaskata, yana mai gaskata alƙawalin da aka yi game da ita. Duk alƙawalin da Allah ya ɗauka, wanda ya yi kaza zan ba shi kaza, wanda ya yi kaza zan ba shi kaza, ya gaskanta bai ƙaryata ba. An gane? Ya zamanto ya gaskata abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wa'adi, ya yi alƙawali wa wanda ya aikata wannan aikin, bai ƙaryata ba. Illa adkhalahu Allahu ta'ala bihal jannata, face Allah ya shigar da shi aljanna da wannan aikin. Kaga on the top shine manihatul anazi, watan kwaccen bunsuru ko kuma akuya, afwan, ya zamanto ka ba da aro na akuya ga talaka mabukaci, wanda yanzu kaga ba awaki ai muke ta'ammuli da su ba, ba nonon su muke sha ba. Yanzu manihatul anazi ɗin nan bai hika samu 'yan kwanna biyu uku na gumi ka miƙa ma mutum ba ko? Ko ka samun mai wata 'yar hanya wadda zai zuwa yana ɗan aiki yana samun wani abu. Wadda zai riƙe ɗan aiki ya zamanto yana samun wani abu, kamar gwargwadon ciyar da akuyan ko? Yana samun wata 'yan lada cikin aikin. To suna daga cikin al'amura waɗanda suke masu girma wanda ke aikatawa kuma zai shiga aljanna. Kaga duk sauran ayyuka sun biyo baya. Alhafiz Ibn Kasir, Alhafiz Ibn Hajarin Al-Asqalani a littafin Fathul Bari ya ce babu shakka waɗannan ɗabi'un manzon Allah ya ɓoye su ne ya ƙi faɗi, domin da ya faɗe su su 40, to ai ɗabi'un musulunci sun fi 100, ayyukan musulunci sun fi 100. To da mutane za su fi mai da ƙarfi ga 40 ɗin su watsar da saura. Sai wani ya ga cewa idan ya yi waɗannan 40 ɗin ko bai saura ba, ba damuwa. To sai manzon Allah ya bar su kai ta kirdado. Kai ta kirdado, yi ma iyaye da'a, karatun Ƙur'ani, yawaita azumi, sallolin nafila, ga sunan dai ayyuka alkhairi daban-daban, zuwa jihadi, neman ilimin addini, faɗar gaskiya, Yin aiki da ilimi, ga sunan ire-iren waɗanda ayyukan, sai an ka barka da su ka lissafa su sun fi 100. Ba a dai ce ma ga su ba, amma dai an faɗa ma guda. Kai sanadiyar da wasu gida ma'abuta yunwa za su samu abin da sun ka ci. Wancan lokacin ta aron bunsuru, yanzu kuma ta duk hanyar da za ka bi ka ɗauke musu wahalar da suke ciki su samu abin da za su ci, to lalle za ka shiga aljanna gobe kiyama sagada.
ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا.
Allah dai maka albarka alaramma. Da kun ga akwai tsawo, ba mu da lokacin da za mu ɗaukan fassara waɗannan ayoyin. Amma dai ya tunatar da mu daga littafin Allah irin falalar da ke ga ciyarwa. Mutum ya ciyar da miskinai, ya ciyar da mabukata ga sunan, kuma zan yayi saboda Allah. Ga sakamako nan mai kyau wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi tanadi ga waɗanda suke irin wannan ciyarwa. Malam ya ce rawahul Bukhari, Imamul Bukhari ya ruwaito wannan hadisin. Wa qad sabaqa bayanu hazal hadis fi babi bayani kasrati turqil khair. Yace haƙiƙa bayanin wannan hadisin ya gabata a cikin babin da ya gabata wanda muka wuce na kasrati turqil khair, wato yawan hanyoyin alkhairi, cewa hanyoyin alkhairi suna da yawa. Ko kana talaka ko kana mai kuɗi, kai wanda ke cikin fursuna ma, gidan kaso, prison, yana da aiki alkhairin da yake iya aikatawa ciki. Mara lafiya kwance bisa gadon asibiti akwai aiki alkhairin da yake iya yi. A kowane yanayi na rayuwarka akwai wani aiki alkhairi da kake iya yi. Don haka kada ka bari a barka baya ga aikata alkhairai. Waɗannan alkhairai su za su bi ka cikin kabari kuma su tashi da kai gobe kiyama, su taimaka maka tsallake siraɗi, sannan su yi maka rakiya zuwa gidanka na aljanna. Ka shiga aljanna ko ba su rabu da kai ba, su sa kuma a ƙara ma daraja a cikin aljanna. Yanzu ba ga munan cikin duniya ba, ya ce gobe ai ma muƙami kaza, kaga ka ƙaru da wata daraja ko jibi ai ma muƙami kaza. In gidan soja na rank rank ne, daga kurtu har zuwa ga general ko. To ko aljanna a haka take. Ya ce yanzu daga kofur cikin aljanna an maishe ka, ka ɗaga ka kai major general. Haka ayyukan mutum za su yi ta fighting, su yi ta ƙoƙari, ana ɗaukaka darajar shi a cikin aljanna. Kuma irin karatun Ƙur'ani, yuqalu li sahibil Qur'ani yawmal qiyama, za a ce wa ma'abuci karatun Alƙur'ani yinin ƙiyama, iqra ko waqra, ka karanta, fartaki, sannan ka tattaka daraja ta sama. Yana karatu yana ƙara samun daraja, yana karantawa har zuwa ayar da ya haddace ta ƙarshe, nan ƙarshen daraja ce take. Wanda ya haddace to suna na ƙasa, manzo Allah ce za su riƙa hango su kamar yadda muke hango tauraruwa yanzu. Sai dai ka hango ka ce ga gidan Abu Ammar can. An gane? Amma shi ya yi sama da kai. To haka 'yan aljanna suke. Ina fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta mu da samunta. Allah ya azurta mu da samunta. Lokaci ne ake gudu yayi? An yi sa'a 1 yanzu. To, ina ganin yau sai mu dakata a nan kan wannan hadisin na 555. Insha Allahu ta'ala wani sati za mu tashi na 556 har zuwa inda Allah Maɗaukakin Sarki ya nufe mu da tuƙe karatunmu.
Annan Lahadi za mu haɗu masallaci in Allah ya yarda. In Allah ya yarda, in fa ya yarda. Za mu haɗu masallaci domin ci gaba da karatunmu na Suratul Isra'i ko?
Insha Allah.
Shine kaset na nawa? 28 za mu yi. To, muna nan cikin dai tafsirin ayoyin nan wa qadaina. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu, ya taimaki masu taimakon addinin Musulunci duk inda suke,
Amin. Amin.
ya kuma ɗaga tutar Musulunci, tutar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam saman kowace tuta, ya ɗaukaka da'awar Musulunci sama ga dukkanin da'awoyi na duniya, ya ɗaukaka Musulunci akan Yahudanci, ya ɗaukaka Musulunci akan Christianity, ya ɗaukaka Musulunci akan addinin Buda da dukkanin addinan duniya.
Amin. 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 Amin.
Na roƙon Allah ya taimake mu.
Amin.
Ya Allah, ka san buƙatocinmu, mu da muke wannan wurin da ma waɗanda za su saurare mu ta kafafe daban-daban da sauran al'ummar musulmi. Ya Allah, ka biya muna buƙatocinmu.
Amin.
Ya Allah, ka biya muna buƙatocinmu.
Amin.
Ya Allah, ka azurta mu. Ya Allah, ka azurta mu arziki mai amfani. Ka ba mu ilimi, ilimi mai amfani. Ka ba mu ilimi, ilimi mai amfani.
Amin.
Ka fahimtar da mu gaskiya, ka ba mu iko aiki da ita.
Amin.
Ka karantar da mu gaskiya, ka ba mu iko aiki da ita.
Amin.
Ka tsare mu daga dukkanin sharri, ya Allah.
Amin.
Mutanen gabashin Sokoto da sauran jihohi na arewacin Najeriya waɗanda suke cikin tashin hankula, tun daga Boko Haram har zuwa ga waɗannan bandits, sha'ani na banditry, muna roƙon Allah kai muna mafita.
Amin.
Allah, kai muna mafita.
Amin.
Allah, ka ba mu zaman lafiya, ka kore muna su su kasance mantuwa abin mantawa.
Amin.
Allah, ka mai da sha'aninsu ya kasance tarihi.
Amin.
Allah, ka mai da sha'aninsu ya kasance tarihi.
Amin.
Ka ba mu aminci da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin biranenmu da ƙauyukanmu da unguwanninmu da gidajenmu da cikin rayukanmu gabaki ɗaya.
Amin.
Ya Allah, ka taimake mu. Ya Allah, ka taimake mu. Waɗanda suke cikin matsala, Allah ka fitar da su.
Amin.
Mara lafiya, Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Marigaya kuma, Allah ka gafarta musu.
Amin.
Mu ko idan tamu ta zo, ka sa mu cika da imani.
Amin.
Ka tayar da mu gobe kiyama cikin jama'ar nan da ba a yi ma hisabi, waɗanda za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba, waɗanda za su zauna inuwa al'arshinka, ya Allah.
Amin. Amin.
Sannan ka ba mu maƙwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a gida aljanna.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Amin.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.